To a gaskiya abin da aka yi wa hamɓararren shugaban ƙasa a Nijar bai mana daɗi ba. Saboda Allah da Annabi bai mana daɗi ba. Dukkanin ƙasashen da aka yi juyin mulki, a ƙa'ida shugaban ƙasa ana sakin sa ne, ya yi tafiyarsa wata ƙasar ya tafi gudun hijira. Idan haka bai yiwu ba, ana ɗaukar sa ne a kai shi kotu, a tuhume shi da abin da ake so a tuhume shi. Idan an same shi da laifi, ko ta hukunta shi. Amma an kama bawan Allah an garkame, an ƙwace mulki a hannunsa, an hana shi walwala da jin daɗi, an garkame shi, an hana shi ganin likitoci, ana ƙuntatawa rayuwarsa. Da wannan dalilin ne muka ce wallahi ba a yi wa wannan bawan Allah adalci ba. Kuma muna kira ga gwamnatin Nijar da ta duba Allah, ta duba Annabi, a saki bawan Allah nan, mulki da ya an raba shi da shi, a saki bawan Allah nan ya tafi ya je ya uzure uzuransa na rayuwar duniya. Yanzu domin Allah wannan abin da aka yi adalci ne? Abdurrahman Tiani, wannan abin da kai bai kama da adalci ba, bai kama kuma da daidai ba. Bawan Allah nan in kotu za ku kai shi, ku kai shi kotu, kotu ta hukunta sa. Amma ba ka kama mutum ba ka garkame shi. An yi kiranye-kiranyen duniya ka saki bawan Allah nan ka kiya. Wannan abun fa ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Idan bawan Allah nan tsautsayi ya kawo da ƙara kwana ya mutu a hannunka, ya za ka yi da alhakinsa? Kai fa ba kai yayi wa laifi ba. In laifi ne ma ƙasar Nijar yayi wa laifi. To ya kamata tunda ƙasar Nijar tana da kotuna, tana da waɗansu abubuwa, a kai shi a bincike shi, a tuhume shi. Idan kotu ta kama sa da laifi, a hukunta shi. In ba da laifi, a sake shi ya tafi uzurinsa, tunda shi ma ɗan ƙasa ne.
Gaskiya jama'a, idan na fito social media ina cewa 'yan Nijar mutanen arziki ne, kuna cewa ba ku yadda ba. Dan Allah, idan kana tantama akan ɗan Nijar, dan Allah ka shiga account ɗina, majoratin su 'yan Nijar su suka fi yawa. Dan Allah ku shiga ku ga yanda 'yan Nijar suke min fatan alkhairi a cikin account ɗina. Dan Allah ka taɓa screen ɗin waya na ya kai ka page ɗina, ka shiga ka ga 'yan Nijar mutanen arziki a cikin account ɗina. Gaskiya 'yan Nijar, ban da abin da zan biya ku da shi. Yanzu dan Allah ka kalli wannan comment ɗin ɗan Nijar ɗin nan da ya min magana ne akan 'yan Nijar. Kai 'yan Nijar, ina son ku wallahi. Ku kalli comments ɗin wannan bawan Allah, ya ce suna so na. Dan Allah, idan ra'ayin mu iri ɗaya da naka, kamar yadda yake so na kai ma kana so na, kuma ka kalli wannan bidiyon na, da Allah ina son ka nuna min ƙauna. Da Allah kai ma ka shiga comment section ka rubuta kamar yadda ya rubuta. Ina ɗaukan sunayen mutane waɗanda na ga suna nuna min soyayya, ina kafe su numa in nuna musu ƙauna. Wannan da ita ce ƙanwar Fatima. So don haka ina muku fatan alkhairi 'yan Nijar, ina
Alhamdulillah, alhamdulillah, yan uwa musulmi masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A yanzu muke samun labari da cewa an kama tsinanne la'alallan da yake tauye darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani musulmin kirki ya kamata a ce ya ce alhamdulillah kuma ya yi murna. Wallahi muna cikin murna, muna cikin jin daɗi, alhamdulillah rabbil alamin. Allah ya sa a yanke mai hukuncin kisa, a yanke masa shege hukuncin kisa. Wallahi da za mu samu dama, na rantse da Allah, da za mu samu dama, da mu za mu ɗauki rayuwar shi da hannunmu.